Link ɗin namu da muka turo, ka shiga. In ka shiga cikin bidiyon, za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa kenan. To idan ya playing, zai fara tafiya, zai fara tafiya. To za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala, ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma, sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha.
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a cikin wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatut Tauhid na wallafa a Sheikh Fadilatu Abu Ahmad Hassan Muhammad bin Hassan, wanda shine darasi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a ƙarƙashin abin da muke karantawa har yanzu, alfasul al-awwal, la ilaha illallah nafiyun wa ithbatu, korewa da tabbatarwa. Insha Allah yau za mu kammala wannan fasli. A cikin wasu ƙa'idoji da malam yake bamu, mun karanta ƙa'idoji guda 9 a cikin wannan ɓangare da malam ya kawo. Insha Allah a yau za mu karanta alƙa'idatul ashira, ƙa'ida ta 10 da ta 11. Alƙa'idatul ashira: iza alimta zalika fa'alam aidan anna al-ilhada fi hadha al-bab al-azim yanqasimu ila salasati aqsam. Malaiki ta idan ka san haka, to za ka san cewa shi ilhadi a wannan ɓangare mai girma yana kasuwa zuwa kashi uku. Aka ce ilhadi shine ƙetare iyaka, wanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah da canja ma'anoninsu da juyar da su daga abin da suke nufi da abin da suka kunsa. To wannan shine ilhadi. Yace ya kasu kashi uku, inda Allah yake cewa wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Na farko, al-awwal, al-ilhadul mushrikin, ilhadi na mushrikai, wa huwa ma zakarahu Ibn Abbas wa Mujahid fi qawlihi ta'ala wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Wannan ilhadi na mushrikai shine abinda Ibn Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ambata da Mujahid a cikin faɗin Allah da yake cewa ka mana ka ƙyale waɗanda suke yin ilhadi a cikin sunayensa. Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce al-ilhadul mulhidina anna da'awatan la fi asma'i. Yace ilhadi na masu ƙetare iyaka shine wannan da'awar da suke kiran da suke na Lata a cikin sunayen Allah maɗaukin sarki. Sai suka ce yana daga cikin sunayen Allah Allata. Mujahid kuma yake cewa ishtaqu Allata minallahi, saboda ilhadinsu da ƙetare iyakarsu sun tsago sunan Allah cewa wai wannan sunan Allata ɗin sun tsago shi ne daga Allahu minallahi, Allahu sai suka ce Allata, suka canja. Wal Uzza kuma min al-Azizi, sunan Uzza kuma sun tsago shi ne daga sunan al-Azizu, Allah al-Azizu. Wa kaza Manata min al-Mannan, Haka shi ma sunan Manata sun tsago shi ne daga sunan Allah Almannanu. Fal mushrikuna adalu bi asma'illahi ta'ala amma hiya alai. Mala ya ce su mushrikai sun juyar da sunayen Allah madaukakin sarki akan abin da suke kansa na ma'ana da kuma abin da suke nunawa. Fasammu biha awthanahum, sai ka suka kirawo wannan gumakan nasu da su. Kaga asali sunan Allah ne, sai suka canja masa ma'ana da yanda ake karanta shi da yanda ake faɗansa. Kamar misali Allah ta ɗin suka ce daga Allah ne, suka tsagawa gumakansu. Al-Uzza daga Al'azizu ne, wa Almanata daga Almannanu ne. To sai suka canja wannan suna Allah subhanahu wata'ala ɗin daga abin da suke kansa na ma'ana da kuma lafazin yadda ake faɗarsu, suka kirawo gumakansu da su. Ma'ana fazadu wa naqasu, suka ƙara suka rage. To wannan shine ƙa'ida ta 10 kuma a ƙarƙashin wannan ilhadi da aka ce ya kasu kashi uku. Na farkon shine ilhadin mushrikai, kamar yadda muka ji a cikin suna Allah sun juyar da wannan suna Allah ta hanyar kiran gumakansu da canja wannan suna Allah zuwa sunayen gumakansu. Wanda shine na farko, ilhadi na mushrikai. Athani, na biyu, al-ilhadul mushabbiha allazina yukayyifuna sifatillahi azza wa jalla wa yushbihunaha bi sifati khalqihi mudadatan lahu ta'ala wa raddan liqawlihi azza wa jalla laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Malaka cewa na biyu shine ilhadin masu kwatantawa, al-mushabbiha, masu kwatanta Allah madaukakin sarki. Shine sai ya ce su ne waɗanda suke a kayyafa sifofin Allah madaukakin sarki, ma'ana suke sanya sifofin Allah madaukakin sarki ga yanda suke, sifa kaza tana nufin kaza, sifa kaza tana nufin kaza. Sannan suna kwatanta wannan sifofin Allah ɗin da sifofin halittarsa. Mudadatan lahu ta'ala, suna masu kishiya a gare shi madaukin sarki. Waradan liqaulihi azza wa jalla, da kuma raddi ga faɗin sa madaukin sarki da ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba abin da ya kama da shi, shi Allah madaukin sarki, kuma shi mai ji ne mai gani. To kaga sai ya ce wannan ilhadi na biyu su ne ilhadin da suke tashbihi, kwatanta, da kuma suke faɗar yanda sifofin Allah suke da kuma kwatanta su da sifofin halittunsa, suna masu kishiyantar wannan sifofin Allah ɗin, da kuma raddi ne ga faɗin Allah, domin Allah da kansa ya ce laisa kamisli shay'un wa huwa samiul basir, ba abin da ya kama da shi. Su kuma sun ce a'a, abu kaza ya kama da Allah, sifa kaza ta yi kama da sifa ta Allah, kaza kaza, suka canja. To kaga sun yi raddi, sun kore wannan aya ta Allah subhanahu wataala. Warada liqauli azza wa jalla, sannan kuma aidan dai suna ƙara raddi ga faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wala yahiduna bihi ilma, ba wanda ya isa ya kewaye ilimin Allah maɗaukin sarki. Ma'ana ba wanda ya isa ya san Allah maɗaukin sarki ko ya san abin da Allah maɗaukin sarki ya sani, duk yana ƙunsa ma'ana aya, ko kuma ya aikata wani abu wanda Allah bai sani ba, ko kuma ya yi wani abu wanda ya fita daga cikin ilimin Allah. Wala yahiduna bi ilma. Wa hadha al-ilhad muqabilu li ilhad al-mushrikin. Yace hadha al-ilhad muqabilu li ilhad al-mushrikina allazina ja'alu al-khaliqa subhanahu wa ta'ala bi manzilati al-makhluqi sawa'in bi sawa'in, ta'ala Allahu an zalika. Yace wannan ilhadi yana kishiyantar ilhadi na mushrikai, wanda shi wancan shine ilhadin da suka sanya, ko kuma wannan din shine ilhadin da suka sanya mahalicci Allah subhanahu wataala a matsayin abin halitta ko a matsayin wanda aka halitta daidai da daidai. Allah maɗaukin sarki ya girmama, ya ɗaukaka akan haka, ba za ka kwatanta shi da wannan ba. To sai ya ce wannan ya saba da wancan ilhadin na mushrikai, domin wannan shine waɗanda suka sanya Allah maɗaukin sarki mahalicci Ya zamto kamar matsayin halitta daidai da daidai. Allah ya ɗaukaka akan haka, ya wuce girman wannan. Na uku, asalis kenan, ilhadul manat wa hum qismani. Akwai ilhadul manat masu korewa kenan, shi kuma shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai qismun asbatu asma'ahu ta'ala duna ma tadammanatuhu min sifatil kamal. Ismi na farko shine sun tabbatar da sunayensa maɗaukakin sarki, amma kuma ba tare da abin da sifofin suka kunsa wanda suke na cika ba, na kamala. Za su ce Allah yana da suna kaza, to amma banda sifar. Faqalu, sai suka ce rahamanun bila rahmatin, rahamanu ba tare da rahama, alimun bila ilmin, masani ba tare da ilimi, hakimun bila hikmatin, mai hikima ba tare da hikima, wa hakaza. Haka suke suna tabbatar da sunayen Allah ɗin, amma kuma ba za su tabbatar da abin da sifar sunan take tabbatarwa ba. Za su kore, iya sunan za su tabbatar. Kaga wani yanki suka tabbatar na sunan kenan, ba tare da sun tabbatar da sunan kansa ba da abin da sunan ya kunsa. Shi ma wannan yana daga cikin ilhadi. Wa qism na farko kenan a cikin wannan na ukun kenan. Wa qismun akhar lam yaktafi bizalik, ismi na daban shine bai isa da hakan ba, bal nafa aidan al asma wa ma tadullu alai. Yace wannan ismi na biyu kai sun kore sunayen ma baki ɗaya da abin da suke nuni a kansa. Kaga wannan shi yafi muni fiye da wancan. Wa kullu ma, ya ce wa kullu haza kufrun, ya ce dukkanin wannan kafirci ne gaba ɗaya. Nas'alullah al'afiyata wa husnal khatima. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki lafiya da kuma kyakkyawan ƙarshe. To wannan shine a ƙa'ida ta 10 a cikin wannan ɓangare. Alƙa'idatul akhira, ƙa'ida ta ƙarshe a cikin wannan ƙa'idoji da malam ya kawo, ƙa'ida ta 11 kenan, hiya kaifa na ta'abbadullah ko kaifa na ta'abbadu lillahi ta'ala bi hadhihi al-asma al-jalila wa sifatil karima. Ta yaya za mu yi bauta ga Allah maɗaukin sarki da waɗannan sunaye masu girma da siffofi wanda suke na karamci? Ta yaya za mu bauta masa? Da aka ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To ta yaya za mu yi wannan? Wa kaifa na'malu bi muqtabaha wa nalzimu anfusana biwajibiha. Yace kuma ta yaya za mu yi aiki da abin da wannan sunaye suka ƙunsa, kuma mu lizumtawa, wa nulzimu anfusana biwajibiha, mu lizumtawa kanmu da wajibansu. Wa naqifu ala ma tadammanatuhu min al-ma'ani al-jalila wa ma tadullu alaihi min al-haqa'iqil kabira. Yace sannan kuma mu tsaya akan abin da suka kunsa na daga ma'anoni madaukaka da abin da suka yi nuni akan sa na haƙiƙa, abubuwan da suke haƙiƙa masu girma. To wanda shine gabar ta ƙarshe, yaya za mu yi wannan? Wa hadha huwa al-murad bila raif. Yace fa kus masalan ismar Razak. Yace wannan shine abin da ake nufi, babu kokwanto. Yace misali ka ɗauki suna Ar-Razzaq wa ma yahmiluhu min ma'ani, da abin da ya ɗauka na daga ma'anoni, wa muqtadayatin, da abin da yake zartawa. Falau, ya ce falau idma'annat, falau id'aman ma'ana idmana, falau idma'annatil qulub ila anna ar-rizqa biyadi allamil ghuyub jalla wa ala. Yace da a ce zukata za su samu nutsuwa cewa haƙiƙa shi arziki yana hannun masanin gaibuka jalla wa ala, shine Allah madaukin sarki. Kama kala subhanahu, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ce babu wata dabba da take a cikin ƙasa face arzikinta alallahi yana ga Allah madaukin sarki, kuma ya san wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha, Kullum fi ma'ana kullum fi kitabin mubin. Mahallin shahid, illa ala Allahi rizquha. Face arzikin wannan halittar yana ga Allah maɗaukin sarki. Wa kama qala subhanahu wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Fa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma antum, ma'ana misla ma annakum tantiqun. Yace a cikin sama akwai arzikinku da abin da aka yi muku alkawari. Kaga wa fis sama'i rizqukum, mahallin shahid, akwai wannan arzikin da Allah yake saukan muku na ruwa da sauransu da abubuwa. To kaga shi ma mahallin shahid, sai aka ce to da a ce za a tabbatar da cewa zukata za su samu nutsuwar cewa arziki fa yana hannun Allah. Dukkan wani arziki da wadata da buɗi da sauransu yana ga Allah maɗaukin sarki, shi yake bayarwa. Sannan sai ce law alimal muslimuna annahu jalla wa ala yarzuqul kuffara fa hal yansa an yarzuqa man wuhidu, ma'ana man wuhidul aziz al ghafar. To da a ce musulmai za su san cewa Allah maɗaukin sarki shine yake azurta kafirai, to shin ya manta ya azurta waɗanda suka kaɗaita al'azizul ghaffar ne, su ne musulmai, zai manta da ya azurta su tunda har ya azurta kafirai? Kaga shi yake azurtawa gaba ɗaya, ba wai ya manta da kai ba, kai wanda kake muwahhidi musulmi, tunda har zai ba wa kafiri arziki ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, kamar yadda annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, law kanat, ma'ana law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha shurbata mai. Da duniya matsayinta ya kai fuffuken sauro a wajen Allah maɗaukin sarki, da kafiri ko makwarwa ɗaya bai sha ba na ruwa. Ba wai wannan ita ce ma'auni ba duniya. Dan kaga kafiri yana cikin yana son abin da yake so ko kuma yana samun abin da yake so, wannan ba shi yake nuna cewa Allah ya manta da kai a matsayinka na musulmi ba. Wannan shi a duniya, ya duniya ce sakamakonsa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Su kafirai kenan sun fifita rayuwar su ta duniya, amma kuma wal akhiratu khairun, rayuwar lahira ita tafi alkhairi wa abqa da wanzuwa. Rayuwa ce da ba ta karewa, rayuwa ce ta har abada. To shine wal akhiratu khairun wa abqa. Sai ke cewa falau annahum ta'abbadu lillahi jalla wa ala bi hadha al-ismi al-jalil, ya ce da a ce za su yi bauta ga Allah maɗaukin sarki da wannan suna mai girma, wa hawalu muqtadayatihi ila manhaji mutaharrikin wa waqi'in manzurin bil akzi bi kulli al asbabi lil ibda'i al maddi fil ardi duna kaslin aw tawakulin ma al yaqin al mutlaq anna rizqahum biyadir raziqi wahdahu, lawuqifu, ma'ana lawufiqu ala ardin salibatin bi aqdamin thabitatin, wa min thamma la tuz'ijuhum tahdidatun sharqiyya wala ma'unatun garbiya. Yake cewa da a ce za su bauta wa Allah subhanahu wata'ala da wannan suna wanda yake mai girma da aka baka misali na ar-razzaqu kenan, mai azurtawa, su aiki da shi, su juyar kuma da abin da yake wa hawwalu muqtadayatihi, su juyar da abin da yake zartawa zuwa tafarki wanda yake juyayye da kuma tafarkin da yake na rayuwa wanda ake duba ta hanyar ɗaukar dukkanin wasu dalilai na wanda zai samar musu da abin da yake rayuwar duniya a bayan ƙasa, ba tare da kasala ba da kuma dogaro da kai, tare da yaƙini wanda yake sakakken yaƙini, cikakken yaƙini cewa wanda yake cewa arzikinsu yana hannun Ar-Razzaqu wahdahu, shi Allah madaukakin sarki. Yace to da za su yi amfani da wannan suna Su tabbatar da abin da yake zartarwa, sannan su riƙe dukkanin wasu sababai da za su tabbatar musu da abin da suke nema a cikin wannan rayuwa ta duniya ba tare da kasala da kuma sakaci ba, da sakankancewa ta haƙiƙa arzikinsu yana hannun Ar-Razzaq wahdahu. Allah maɗaukin sarki shi kaɗai mai azurtawa. Yace to lallai tabbas da an datar da su a bayan ƙasa izuwa ƙasar da take tabbatacciya wacce za ta tabbata a bayan ƙasa, za a tabbatar da wannan digadigan nasu su tabbata. Sai ce sannan kuma babu wani abu da zai juyar da su zuwa ga ƙetare iyaka na daga abin da yake na ɓangaren abin da ya shafi mustashriqun, a Yahudawa da sauran wanda suke kawo shubuhohi a cikin addinin Musulunci, wannan ba zai tasiri a gare su ba, duba da cewa sun san ma'anar sunan kuma sun yi aiki da abin da sunan yake zartarwa da abin da sunan ya ƙunsa. To wannan zai taimake su sun tabbatar da cewa Ar-Razzaqu huwa Allah, inna Allaha huwa Ar-Razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine Ar-Razzaqu zul quwwatil matin, mai azurtawa. Sun sakankanci cewa shine mai azurtawa, babu wani mai azurtawa, la razika illa Allah, babu mai azurtawa sai Allah, ba wanda zai maka arziki sai Allah subhanahu wataala. To sun yarda da wannan, to sai kaga sun zauna lafiya a rayuwarsu. Li'annahum hina izin yakunu ala yaqinin mutlaqin annahu la tujadu ala zaharil ardi quwwatun tastati'u an tahula bainahum wa baina rizqir raziq zil quwwatil matin. Yace to a wannan lokacin za su kasance akan yaƙini wanda yake tabbataccen yaƙini cewa ba za a samu a bayan ƙasa wani ƙarfi ba wanda wannan ƙarfin zai juyar da abin da yake tsakaninsu da tsakanin arzikin da Allah ya tabbatar musu. Ar-Razzaqu kenan, zil quwwatil matin. Sun tabbatar da wannan cewa sun sami yaƙini ba za a taɓa samu a bayan ƙasa wani ƙarfi ko wani abu da zai hana samun arzikin da Allah ya kaddara musu ba. Fama zannuka law annahum haqqaqu muqtadayati baqiyati asma'il jalali wa sifatil kamal. Yace to wannan misali fa aka baka, suna ɗaya aka ɗauka Ar-Razzaq. Yace to menene tunaninka da a ce waɗannan bayi za su tabbatar da abin da sauran sunayen Allah maɗaukin sarki suke zartarwa da sifofinsa wanda suke masu kamala, da a ce duk za su tabbatar da su, su yi aiki da su, su san ma'anarsu, su san abin da sunan ya ƙunsa, kuma su yadda su gabatar da shi a rayuwarsu. To menene tunaninka akan waɗannan bayi? Wa ba'd, fa haza mabahasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa ithbatu. Yace to wannan shine mabahasi na farko fa, ita la ilaha illallah korewa da tabbatarwa. Mun yi darasi guda 20 a wannan ɓangare, ɓangare na farko na wanda littafi mai albarka, ita la ilaha illallah nafiyun wa isbatu. Za mu shiga ɓangare na biyu, al-mabahasu thani. Shi kuma abin da ya kunsa shine la ilaha illallah wala'un wa bara'u. La ilaha illallah ƙauna da barranta, mana wala, alwala'u lil mu'min wal bara'u lil mushrikin wal kuffar. In aka ce ƙauna shine ka ƙaunaci, ka so Allah da annabi da musulmai da mu'mini gaba ɗaya, ana tabbatar da ƙauna a kansu. Wal bara ita kuma barranta da ƙiyayya da gaba, zaka ƙi waɗanda suke kafirai da mushrikai da shirka ɗin gaba ɗaya. To shine ita la ilaha illallah abin da take tabbatarwa, wala'un wa bara'u. Za mu ji abin da ake nufi da wannan. Al-mabahasu thani, la ilaha illallah wala'un wa bara. Yace laqad aslafna anna kalmatat tauhid bi ma'anaha wa mafhumiha ash-shamil. Yace hakika ya riga ya gabata a gare mu ita kalmar tauhidi, ma'anarta da kuma abin da ta kunsa wanda yake a tattare gaba ɗaya. Mun ji wannan. Qad gabat an waqi kathirin min almuslimina illa ma rahimallah wa man bayna hadhihi almaani wal mafahimi allati gabat wa tasha'at ma'a bu'dil muslimina an ma'ani hadhihi alkalimati al'azima.
Yace wanda haƙiƙa ya ɓuya daga, mana ya zamto ya ɓuya daga wasu da yawa daga cikin musulmai, sai dai wanda Allah ya ji kansa. Abin da yake tsakanin ma'anoni, waɗannan ma'anoni da abin da yake za a fahimta, allati gabat wata lashat ma'a bu'dil muslimina, waɗanda suka nisanta daga abin da yake musulmai na daga wannan ma'anonin wannan kalma ɗin mai girma wata ake magana a yanzu kenan, la ilaha illallah, wala'u wa bara'u. Yace da yawa daga cikin musulmai ma'anar ta musu nisa, ba su fahimci wannan ma'anar da ake nufi ba, sai dai wanda Allah ya ji kansa ya fahimtar da shi ya fahimta. Mafhumu alwala wal bara, abinda za a fahimta na ita kalma alwala wal bara, ma annahu la yumkinu bi halin an tatahaqqaqa kalmatat tauhidi illa bi tahqiqil wala'i lillahi wa rasulihi wal mu'minin. Yace tare da kasancewar baya taɓa yiwa a dukkan wani hali mutum ya tabbatar da kalmar tauhidi ba tare da ya tabbatar da alwala'i lillahi ba, soyayya ga Allah, wa rasulihi da manzansa, wal mu'minina da mu'minai, wal bara'i min shirki wal mushrikin, da kuma barranta daga shirka da mushrikai. Ba zai taɓa tabbatar da kalmar tauhidi ba in bai yi wannan ba. Fa innahu la yumkinu an yastakira fi qalbin wahidin al-iqrar bit tauhid. Yace domin ba zai taɓa yiwa ya tabbata a cikin zuciya guda ɗaya ba tabbatar da tauhidi, wa annahu dinullahi thumma yu'adihi, kuma cewa wannan tauhidin shine addinin Allah, kuma a ce yayi adawa da shi. Yace ba zai taɓa yiwa ba a samu a zuciya guda ɗaya, zuciyar da ta tabbatar da tauhidi shine gaskiya, kuma a ce tabbatar da tauhidin ya zo ya ma'ada da wannan tauhidin, ya zo ya gaba da wannan tauhidin, ya yi ƙiyayya ga wannan tauhidin, ba zai yi ba. Wa ya'rifu anna shirka huwa al-kufr, kuma ya san cewa hakika ita shirka ita ce kafirci. Sun bai walihi, sannan kuma ya so wannan shirka din da kafirci. Wa yazubbu anhu, ya karkace daga wannan addini din, wa an ahlihi, daga ma'abotan addini din, bil lisani wal mali was sinani, da harshensa da dukiyarsa da gabansa gaba ɗaya. Hazal fi'lu min azami dhunubi. Yace to wannan aiki yana daga cikin mafi girman zunubai, wa akbarul athami, sannan kuma yana daga cikin mafi girman sabo da ake aikatawa. Haka ba zai taɓa yiwa a yi wannan ba. An san ma'anar wannan kalma ta tauhidi a zuciya, sannan kuma a zo a ce an saba mata, an yi adawa da ita, ba zai taɓa tabbatuwa a zuciya guda ɗaya ba. Na'am, ya ce la yasihu lil mu'mini dinun illa bi muwalati ahli tauhidi. Yace baya taɓa ingantuwa ga mumini wani addini ko addini gaba ɗaya illa bi muwalati ahli tauhidi, sai ta hanyar ƙauna ga ma'abota tauhidi, musulmai kenan, wa ma'adati ahlil kufri wad dalali wal bara'i minhum. Yace sannan kuma da adawa da ma'abota kafirci da bata da barranta daga gare su, kuɓuta daga gare su, ba kai ba su. To shine zai inganta ga mumini addininsa. Innaha qadiyatun khatiratun, innaha qadiyatu imani wa kufri. Yace wannan qadiya ce wacce take mai hatsari, kuma qadiya ce wacce take zartar da yin imani da kuma kafircewa wancan abubuwa din. Kai imani da wannan, ka kafirce wancan. Kama qala Allah azza wa jalla, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riki Yahudawa da Nasara a matsayin masoyanku, majibincin lamarinku. Sashen su zuwa sashi masoya ne, ma'ana ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoya ne ga sashi. Dukan wanda ya jibince su daga cikin ku, to haƙiƙa yana cikin su, kuma Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalimai. Wa hatta tattadiha ar-ru'ya Fala budda min tawdihi ma'anal wala wal bara lughatan wa istilahan. Yace to har ya zamto abinda ake so ka gani ya bayyana a gare ka, babu makawa sai an maka taudihi, an maka bayani, an fito maka da abun fili, a nuna maka ma'anar menene alwala da albara a harshen Larabci da kuma istilahi na Musulunci. Abinda ake nufi da alwala wal bara a harshen Larabci lugha, da kuma shi alwala wal bara din a addinin Musulunci. Idan aka ce alwala wal bara, me ake nufi? Shine zaka ƙara fahimtar abin a fili, ya fito maka fili. Awwalan alwala lughatan, na farko sai ce abinda ake nufi da alwala a harshen Larabci, ja'a fi lisanil arab, ya zo a cikin littafin lisanil arab, wannan kamus din na Ibn Manzur. To sai yake ta alwala'u, abinda ake nufi da alwala, an-nasratu wal mahabbatu a Larabci. An-nasratu wal mahabbatu, taimako da soyayya. Sai a ce alwala'u ko alwali, waliyu ko waliyun, sai ya zamto mataimaki ko masoyi, shine ma'anar alwala. An-nasratu wal mahabbatu, taimako da soyayya. Wal waliyu as-sadiqu wan Nasiru. Yace idan aka ce waliyi, yana ɗaukar ma'anar aboki da kuma ma'anar mai taimako. Wal muwali an-nasiru wal muhibbu wattabi, shine al-muwala, shine mai taimako, al-muwali kenan. An-nasiru mai taimako, wal muhibbu mai so, wattabi'u sannan kuma mabi, wanda za a so shi a matsayin ya zamto shine mai taimakonka, shine masoyinka, shine kake bin sa. To sai a ce masa wannan waliyun, shine majibinci wanda zai zamto mai taimako, mai soyayya, mai sannan kuma mai biyayya. Walwalayatu, walaya bil fatihi kenan, ta hanyar yin fataha, walayatu fin nasabi wan nasarati wal itiki. Shi kuma yana ɗaukar wannan ɓangaren abin da ya shafi nasaba da taimako da ‘yantawa, al'itiki kenan. Sai a ce walaya ko jibintar wane, a ce wane waliyin wane ne na nasabarsa, wane mai taimakon wane ne, wane yana a matsayin bawansa, walayarsa tana hannunsa, jibintar lamarinsa, sai ya ‘yanta shi. Innamal wilayatu liman ataka, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wilaya, mallaka, jibintar lamarin bawa yana ga wanda ya yanta, shi zai jibinci wannan al'amura gaba ɗaya. To shine ɓangaren alwalayatu bil fatihi. Ɓangaren nasaba sai a ce wane waliyin wane ne, kamar amarya a ce waliyinta shine mahaifinta ko ƙanin mahaifinta ko yayan mahaifinta. To wannan shine ɓangaren ka ce alwalayatu da fataha, nasaba da taimako da kuma yantawa. Wal muwalatu, muwalatu bi dhamma, shi kuma ta hanyar yin damma, shine man waliyal kaun, shine wanda ya jibunci lamarin mutane. Qala Shafi'i fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, Imamu Shafi'i ya faɗa cikin faɗin sa sallallahu da yake cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, wanda na kasance ni ne shugabansa, ma'ana majibancinsa, to Aliyu shi ma sai ya zamto shine shugabansa. Ma'ana kamar yadda za ku yi mun biyayya, to ku yi wa Sayyidina Ali biyayya. Wannan kuma ba wai yana kore a yi wa sauran sahabbai biyayya ba, kamar yadda wasu suke juyar da ma'anar wannan su ba da mummunar ma'ana cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, wanda na kasance ni ne shugabansa, majibancinsa, to Aliyu shine shugabansa. Kaga ba za ku kore Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba. Wannan ba yana kore kaka tabbatar da shugabancin da kalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ya tabbata wannan. Sannan kuma wannan magana ita ma Cewa wanda ya zamto ni ne a matsayin majibincinsa, to Sayyidina Ali shi ma majibincinsa ne. To wannan shine abin da ya kamata a fahimta, ba yana kore waɗancan ɗin ba. To a mahalli shadi abin da ya sa aka kawo wannan shine almuwalatu, shine man waliyal qaum, wanda ya jibinci lamarin mutane kamar ya jagorance su ya abin nan ɗinsu. To shi yasa aka kawo wannan. Ya'ani bizalika wala'ul islam, ana nufin abin da ake nufi da hakan shine ƙaunar musulunci. Da ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗin sa madaukakin sarki da ya ce zalika bi anna Allaha maulal ladzina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Hakan ya kasance ne saboda mai hakika shi Allah madaukakin sarki shine majibincin waɗanda suka yi imani, su kuma hakika kafirai la maula lahum, ba su da wanda yake majibinci mataimaki kenan wanda zai jibinci lamarin su ya taimake su. Su mu'minai maulansu shine Allah, kafirai su kuma la maula lahum, ba su da maula. Wal muwalatu diddul ma'ada, ya ce kuma ita muwala jibinta ƙauna kenan, wannan yana nuna kishiyar ma'adatu, kiyayya, kishiya ne wanda yake na kiyayya. Wal waliyu diddul aduwi, shi kuma waliyi masoyi kishiyar maƙiyi ne. Alwaliyu sai a ce masoyi, al'adu maƙiyi. To kaga masoyi kishiyar wannan maƙiyin ne. Allah yake cewa ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna li shaytani waliya. Annabi Ibrahim yake gayawa mahaifinsa Azara, ya ce ya kai mahaifina, inni akhafu, ni ina jin tsoro, an yamassaka azabun minar Rahman, akan kada azaba ta shafe ka daga Allah ar-Rahman, fatakuna li shaytani waliya, ka kasance majibanci ko masoyi ga wannan shaidani, ya zamto majibancinka wannan shine shaidani wanda zai zamto ka jibinta. Mahallin shahid fatakuna li shaidani waliya, kaga shine mahallin shahid na wannan ɓangare. Sannan wannan shine ɓangaren mun ji abin da ake nufi da alwala lugatan a ɓangaren harshen Larabci, kamar yadda ya zo a cikin lisanin Arab akan ce alwala'u an-nasratu wal mahabbatu, mun ji wannan magana din. Wali kuma shine asadi wan nasir. Sannan wal muwalli shine an-nasiru wal muhibbu wat tabi. Sannan al muwalatu, muwalatu bidamma, an ji ɓangaren alwalayatu. Bangaren alwalaya bil fataha shine ɓangaren nasaba wan nasratu wal itqi, ɓangaren nasaba da taimako da kuma yantawa. Almuwalatu bidamma kuma sai ya ɗauki waliyul qaumi, majibincin mutane, shugabansu wanda yake jibintar su. To wannan shine abin da ake nufi. Kuma idan aka ce almuwalatu soyayya, diddul ma'adatu kishiyar kiyayya, wal waliyu diddul aduwi, masoyi kishiyar maki. To wannan shine ma'anar wannan alwala'u a harshen Larabci. Wa ta'riful wala bil ma'anil istilahi, ya ce abin da ake nufi da alwala ɓangaren ma'ana ta istilahi na musulunci shine waradat idda, ma'ana waradat iddatu ta'arifatin lil wala'i bi mafhumihi ash-shar'i. Yace waradat iddatu ta'arifi, ya tabbata ya zo ta'arifai ta'arifai masu yawa, ma'anoni kenan, lil wala'i, ga wannan shi wala'i din, abin da ake nufi da wala, bi mafhumihi ash-shar'i, da ma'anarta ta shari'a. Wa kulluha taduru hawla al-mahabbati wan nasrati wal mu'awanati wat taqarrubi wa izharil wuddi. Yace amma dukkan wannan ma'anonin da aka kawo, a ma'anoni masu yawan gaske na wannan alwala, suna kewayawa ne gefen abin da ya shafi soyayya da taimako da kuma at-taqarrub, kusanta, a samu kusanci, wa izharul wuddi, da kuma bayyana ƙauna. To wannan shine duk tsakanin wannan ta'arif da aka kawo, ta'arifat suna kewayawa ne ƙarƙashin wannan ma'ana din.
Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Majmu'ul Fatawa. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wal walayatu diddul adawa. Ita walaya, abinda ake nufi da ita soyayya, shine kishiyar wannan adawa din. Wa aslul wilaya ko wa aslul walaya al mahabbatu wal qurbi. Yace asalin abin da ake nufi da ita wilaya din shine wannan soyayya da kusanci. Wa aslul adawa al bughdu wal bu'di. Asalin kuma adawa shine kiyayya da nesanta. Wa qad qila, haqiqa an ce, innal waliya samma waliyan minal ko min walayatihi li ta'ati. Aka ce haƙiƙa shi waliyi, abin da yasa aka kirawo shi waliyi shine min walayatihi ko min walatihi li ta'a, saboda ƙaunarsa da biyayya, abun da yake na ta'a, biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda dalilin wannan sai aka kirawo shi da waliyi, ai mutaba'atihi laha, wanda yake bin waɗannan abubuwa. Wal awwalu asahu, amma na farkon shi yafi inganci, waccan ma'ana ɗin kenan. Wal aslu, aslul wilaya shine al mahabbatu wal qurb, wa aslul adawa al bughd wal bu'd. To shine mafi inganci. Sannan sai ki cewa wal waliyu, abinda ake nufi da alwali, alqaribu shine makusanci. Fa yuqalu, ana cewa haza, fa yuqalu haza yali haza, ana cewa wannan yana bin wannan, ai ya qarbu minhu, yana kusantar wannan kenan. To sai a ce wannan yana bin wannan. Fa iza kana waliyullahi huwa almuwafiqu almutabi'u lahu fima yuhibbuhu wa yardahu wa yubghiduhu wa yaskiduhu ko wa yaskiduhu wa ya'muru bihi wa yanha anhu, kana almu'adi liwaliyihi mu'adiyan lahu. La tattakizu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Yake cewa idan ya zamto, fa iza kana waliyullahi, idan ya zamto majibancin Allah, waliyin Allah, huwal muwafiqu shine wanda ya dace, almutabi'u lahu yake bi a gare shi, fi ma yuhibbu wa yarda, cikin abin da yake son sa kuma yarda da shi, wa yubghiduhu wa yuskiduhu, da abin da yake ki yayi fushi da shi, wa ya'muru bihi yana umarni da shi, wa yanha anhu yana hani akansa, kana al-mu'adi li walihi mu'adiyan lahu, sai ya zamto wancan mu'adi lahu ali walihi, kai wanda yake son majibuncinsa zai zamto maki a gare shi. Domin Allah ya ce la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya, kada ku riki maƙiyina da maƙiyanku a matsayin majibinta masoya, tulquna ilaihim bil mawadda. Abinda ake nufi, man ada awliya Allahi faqad adahu, ana nufin dukkan wanda ya gaba da masoyan Allah to hakika yayi gaba da Allah ne, yayi kiyayya ga Allah ne. Wa man adahu faqad haraba, wanda yayi gaba da shi, shi Allah madaukin sarki, to kaman ya yaƙe shi ne, yana so ya fito na fito da Allah madaukin sarki. Domin manzo Allah ya ce man adali waliyan faqad baraztani bil muharabati, wanda ya gaba da masoyina majibincina to lallai yayi fito na fito da ni ne domin yaƙi. Almubaraza, barazani bil muharaba, yayi fito na fito da ni ne domin a yaƙi. Ka kuma mutum ba zai kai lafiya, ba zai kai labari ba wanda ya ce zai fito na fito da Allah madaukakin sarki. Wannan shine a taƙaice, za mu takaita saboda lokaci. Akwai ƙarukan bayani a wannan ɓangaren insha Allah za mu zo magana Al-Hafiz bin Kasir da kuma ita wacce magana za mu ƙara bayani ta Sheikhul Islam, ma'ana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. To wannan shine a taƙaice abinda ake nufi da shi kalma, wannan kalma ta alwala a luga mun ji. Sannan mun fara bayani akan alwala'u a cikin ma'ana istilahi na musulunci da ma'anarta a cikin addinin musulunci. Za mu ji ƙarin bayani insha Allah a lokaci na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana, ka.
Ba mu lada. Sannan kuma waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka yafe, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye mana kuncin rayuwa da musiba da sharri da tashin hankali da rashin tsaro. Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.